Mutum ya saki matarsa, Allah yana fushi, baya so. Eh, kuma ku daina farar da baka magana ɗaya ku ce na sake ta sau uku. To fa ta sako. Duk malamin da ya gyara, Allah ya gyara shi a wuta. Eh, sai a saki yanzu yayin da yake kenan, sai mutum ya saki matarsa sau uku, sai ya jarabta da ita, wai sai a je gun wasu malamai, ai ba sau ɗaya ba cewa ya sake ta, kuma can an jima wata ran ya ce ya sake ta, wata ran ba, wai a magana ɗaya. Allah za ka yi wayo? To a magana ɗayan ka ce ka sake ta sau 1000 ma ta saku. Allah uku zai ɗauka, wancan 997 kai wa Allah izgilanci kwa game da Allah. Kuma duk mutumin da ya saki matarsa shika ɗaya aka mayar, ya saka sau ɗaya aka mayar, in ya saki sau ɗaya uku ta saka. Duk wanda ya saki matarsa sau biyu, bayan ya saka matar ta je wani gidan ta yi aure ta fito, ya aura nan gaba shika ɗaya ke nema, wancan na da biyun suna nan. Daga ya saka ɗau ɗaya, wancan biyun suna nan, ya zama uku. To saboda haka jama'a kiyaye kai, a daina garajen shikan aure. Eh, maganganu da yawa kun ga yadda aka faɗa a cikin Iziya, mai Allah yake cewa?
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, al murad ummatuhu, amma muradi ana nufin al'ummar sayyidina rasulullahi, bi qarinati ma, da qarina da abin da ya biyo ba, au qalla lahum ko qul lahum, ko a ce da su idza dalaqtumun nisaa, inda za a gane da al'umma ake nufi, ba cewa kai idza dalaqa ba, dalaqtumun nisa, in kun saki mata. Almimu harafu dalalati alal jama'ati. E ni ran da jama'a da yawa ake nufi, maganar da manzon Allah, manufar maganar da al'ummar sayyidina rasulullahi. Ai aratu dan idan kuna nufin za ku saki matan ku, inji Allah, fadan liquna, ku sike su, li dati ga idan su, li awliya bi an yakunu dalaqu dal cikan ya zama fi duhuri, cikin tsarkin da lam ta masa fihi, ban kwanta da su ba. Eh, idan zaka saki mata ka, sai ka bari idan ta yi jini ta gama ta yi wanka, baka kwanta da ita ba, Allah ya ce sai ka sake ta, babu wani shayi da ake yi. Eh, amma ta yi haila ka kwanta da ita ba a so, ka bari in ta yi hailanta ta yi wanka baka sadu da ita ba, to Allah ya ce ka sake ta. Bizalika ruwahu shekani, Buhari da Muslim sun waraito wa asul idda, ku kiyaye iddan matan ku fa, iba zuwa ku kiyaye litarji'u qabla faragiya, in kuna da niyyar mai da su kafin su gama iddar. Idan matar tana jini ka sake ta, to gaba kaɗan za a gaya mana jini uku ne. Idan matar ba ta jini don yaranta, wata 3 ne. Idan ba ta jini don tsufa, wata 3 ne. Wanda an sake ta ana kokonto da ciki ko ba ciki, shekara guda ne. Baiwa da aka fansa kuɓutar mahaifa, wata 1 ne. Wanda ana kokonta cikinta, wani abu yana mata motsi, shekara 4 ne. To duk irin wannan, wanda mijinta ya rasu ya barta, wata 4 ne da kwana 10. Mace mai ciki yau aka sake ta, gobe ta haihu ma idan ya ƙare. To yanzu za a warware mana ɗaya bayan ɗaya. Ya Allah ya ce:
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Wata kulla rabbakum, jama'a ku ji tsoron ubangijinku fa, a ɗiwu ku wa Allah biyayya fi amrihi, cikin umarninsa da Allah ya muku, wa nahihi, da hanin da Allah ya hane ku. La tukhrijuna min buyutina, ku daina fidda su daga gidanku. Matar ka ka sake ta, duk zaman da kuke da ita ka manta, yau ɗin nan kana sakin ta, ki tafi gidanku, ba ga ake yi ba, ai asirin ka ne zai tono. Sai ta je gidan nasu, mai yiwa Allah ya dora ma san ta, kace in shigan bai kai ku ba za ka mai da ita. To ai an yan unguwa ma sun sani. Idan ka sake ta, wance yau ga yini da ke yau roma ya kare, na sake ki hika ɗaya, amma abin da shari'a ya nuna, ki zauna ki idda a gidanki. In matan ka biyu ne, kana ɗakin wancan, in ɗaya ne ma sai ka je can turakarka, sai ka ƙyale ta. Yau da gobe in ma ruwa ne na alwala za ta kama shi kenan, sai ta baka wani abu tana yi, ba za a je sati 2 ba za ka huce. Ke dama kin iya irin wannan biyayyan ke? Sai da irin wannan halin kike ma ni ban sake ki. Wata mai gida lamari na shedan, ai ba wanda ya fi ƙarfin shedan.
Ai jahilci ba zai bari mu tsaya a kan wannan.
Eh, to bari mu faɗa baba, ba komai, ai za mu yi magana. Yanzu kai mai gida, yanzu kai ba shedan ba ne, yanzu ni na fi ƙarfin shedan ne. To irin wannan ɗin nan da ba za su ce zake ba zan saki, to na me da ke yanzu dan Allah ƴan unguwa sun san asirin ka.
To amma daga sakinta ta je gidansu, ta je a nemo mota, a ebo kaya, kuma daga baya ka ce kana so, ai kai ma ka tozatar da kanka, in ji Allah. To duk wanda aka saka wa ahsul idda, kada ku fidda su. Wannan kuma jahilcin da mala yake magana, yau wannan ya ji, gobe wannan ya ji, shikenan sai jahilcin ya kauce. Ai yi mana, ai yanzu wanda bai ji ba ya ji. Idan wani ya saki matarsa ya ce ba za ta fita a gidan ba, ka ci uban ya zo ya ce dan me yasa? Sai wani angon ya ce ai malamai ne, a Qur'ani ne ya faɗa ta zauna ta yi idda. Eh, uban ya ji a gun mutum biyu ko da yar ta fita ya ce eh to lalle maganar ya gaskata, ki je gidanki ki yi idda. Dama rahin ji ne ya kawo, tunda an ji kuwa duk wanda Allah ya so da shari'a sai ya ga nan gaba ya zaunar da matar ta zauna ta yi idda. To Allah ne ya faɗa la tukrijuhunna, kada ku fidda su min buyutihim, daga min buyutihim, daga ɗakunan su, hata nan ne ko wala yakrijuna minha, kada ta fita ta tankari iddatu wannan sai ta gama iddanta, illa an yati na
إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Amma da ka zauna da ita za ta yi idda a gidanka, kuma sai ka ga alamu za ta ja ba wani fitina na alfasha, za ta yi zina, to nan sai ka ce ki je gidan iyayenki ki yi idda. Wannan da hujja bi badal yayi wa qadra aibi yawa bainat da yadu da suka bayyana anu bayyana fa yakurjuna, sai ta biya li qawata la hadda alaihi dan sai a fito da ita, dan ko kuma ta yi zina a tsere mata da haddi. Wa tilka hududullah.
وتلك حدود الله.
Wannan abin da muke gaya muku, duk wanda ya saki matarsa kada ta je gidansa ta yi idda, ta zauna a gidan wanda ya saka. Allah ya ce hududullah, wannan iyakoki ne na Allah.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakan Allah, ka saki mace ka kora su gidansu baka ce ta zauna ta yi idda ba, duk abin da ya same ka lahira faqad zalama nafsahu, kai ka zalunci kanka. Ko ka sake ta ka kora su gidan su ma gidan suka ce ba za su mayar maka ba, to kai ka jawo. Faqad zalama nafsahu in ja'ala la tadri.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
La tadri, kai dai baka ana sani ba, la'alla Allah ba da banza ba, Allahu Allah yuridu zai iya fararwa ba da zalika talaki bayan wannan shika amran lamari murajiyatu na mai da matan nan fiya bi ma idza kana wahidatu, idan shikan ɗaya ne aw ne ko guda biyu.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Fa idza balagna, yayin da zai kai ga ajalahunna, matan nan ta kusanci ta gama idda, ai qarabna suka kusanci in gida iddati na ta gama iddanta, to fa amsiku hunna kurge su bi an turaji wannan kuma she su kurge su bi ma'rufin da kyakkyawan hali min gai ba tare da cutarwa ba. In kana kwaɗayin matarka kafin ta gama iddar, to in za ka mai da ita, in ka mai da ita da Allah, duk annabi Allah ya ce a daina cutar da ita, a riƙe ta da kyakkyawan hali. Amma akwai mugayen mazaje, bari mana ba dai ni ta haka ba, zan mai da ita, ai na mata hika ɗaya sai na ga idda ya kusa ƙara zan mai da ita in ki saki. Sannan a mai da ita ba ci ba sha sai fitina sai duka, waye ubanki ba wanda ya fi raba ni, za a gamu da Allah. Ayin kana ya samu ƙarfin mutane, Allah ya fi ƙarfin ka. To ba a yi, duk wanda zai mayar bayan shikan nan Allah ya ce a duba girmansa, a daina cutar da ita, a dinga ba ta sabulu idan ta nema, a dinga ba ta omo idan ta nema, a ba ta goro idan ta nema, sannan haƙƙin aure a bata. Amma mutane da yawa zai gani an mai da ita ba a da buƙata a sadu da ita, ita ba ta gane tana da miji ko ba ta da miji ba. Don sau da yawa haka ake. Qur'ani ya faɗa ya ce wa anta milu kullal mayni
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah ya hana irin wannan, ku daina karkacewa dukkanin karkacewa, ku bar matarka kamar ratayen butar da ba ruwa. Kullum kana ɗakin amarya, da rana kana ɗakin ta, da dare kana kai, baka tsoron Allah ne? Ye? Baka tsoron Allah? Haba haba. A'a, kullum kana ɗakin mace ɗaya, ita wannan ɗin ba kuma haifi yaya da ita ba kafin zuwa yau. Tsakani da Allah fa nake maka maganar nan. To ga zuriya kun haifa yaya biyu ku yau kurin daga yin amarya yake nan kullum kana ɗakin ta. Kai, ka ji tsoron Allah wallahi. Imana, ai ita ma kun yi zaman daɗin da ita lokacin da take ita kadai din ne ba ta yi maka ba. Rana tsaka shikenan sai ka nuna mata ita ba komai, yanzu Allah za a gamu da Allah.
Ai ko kaya ka bara ɗakin nan, wallahi baka yi ka koma ba sai da izininta, sai da izininta. Kin ban izini ta miƙo min kaya na in shigan ne ma, kin ban izini na shiga. Amma kurin kai ka ce wai kai isasshe ne, kurin kana bakin wancan sai ka je ɗakin wancan har ka hau gadonta. In ta ma magana sai ka dinga kumbura baki baki kamar na gafiya, kana muzurai. To ba ka da gaskiya ne menene? Ba ka duba girman Allah? Eh, ta ce kar ka yi gaba, za ka yi gaba ai. Ka bari ita ma ran bakin ta ka zauna, ita ma wannan ran bakin ta ka zauna. In kana matsayi to a yi kwana ɗaya ɗaya mana. Yau kana nan, in ka wuni ka kwana, gobe ka wuni ka kwana. In ka ce kwana biyu ne sai da izinin su. To Allah ya ce ba a san haƙƙin kowa. Duk namijin da baya adalci tsakanin maza mata biyu, ranar lahira wannan tsagin jikinsa a bushe zai tashi. Duk mutanen taron tayin kiyama sun gani sun ga azzalimi. To shi ne za Allah ya ce ku yi adalci, ga illar adalcin mun gaya muku idan ba ku yi ba. Me Allah yake cewa?
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Allah ya ce fa iza balagana ajalahunna, yayin da zai kusan ƙara iddata su, fa amsikuhunna, ku kama ku mai da su da adalci ba da cutarwa ba. Aw bariquna, ko za ku rabu da mace bi ma'rufin, da kyakkyawan hali yake rabuwa, ba rabuwa na uwa ka uba ka ba, ba haka ake rabuwa ba. Idan idda ma ta kare za ka raka ta gidansu, da kai za a je ka durƙusa ka gaida babanta, ka gaida iya wani lafiya kai ya iya kaddara ce ba dan kaddara ba, wance babu laifi tsakanina da ita, wallahi babu wani laifi, Allah ne ya kaddara, kuma mun zama yan uwa da ku, ko ba wuri ma muna dan gaisawa. Haka ake kwana biyu uku, amma lokacin da ta gama idan ba lokacin zaka na yawan zuwa ba, ka bari sai ta yi aure. Yau kar ka hana ta aure ka mata aralo, don Qur'ani ne faɗa wala ta'rilu na
ولا تعرضوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف.
Ka bari idan ta yi miji sai ka dinga zuwa ka gaida iya, ka gaida baba, ya sana lafiya wani a za ka bai gidan nan ba komai, ai kwanan nan dan ma saboda wance ba ta yi miji ba, idan ban zo ba yanzu nan wasu samarin da suke zuwa sai su ga ko so nake kan na hana mata miji ne wallahi, shi yasa. Amma yanzu baba ai mun zama dangi. To haka ake zaman daraja, a rabu cikin daraja. Amma an baka ya ka zauna da mutum, sannan kuma ka tayi wai uban da zaka dinga zagi, uban ke yi kaza, mai ne laifin su baka yan ne laifin ko menene da Allah baka yadda suka yi ne laifin? Tambaya nake maka, yadda suka baka ne laifin? To in ba haka ba me ya gama ka da babanta? Ai sai yabo na alkhairi, mahaifiyarta ba sai addu'a ta alkhairi. Dan Qur'ani ya faɗa wa inni sabda da zawjan makana zawjan zawjan makana zawjan
تبدو زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
A ta ku zuna hu
تأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wa inni ne ayan ne wa inni sabda da zawjan ko in kana nufin zaka canza wata a sa a ɗakin wata za ta fita ka kawo wata, Allah ya ce da Allah karka karɓi komai a gun matan, a ta ku zuna hu ka riƙe wani abu a gunta. To Allah ya ce in ko ka riƙe ta ku zuna buta nan ya zama kiran ƙarya, wai kuma mubina zunubi ne a bayyane. To in za a rabu, ga rabuwar da Allah ya faɗa, a rabu cikin daraja da mutunta iyaye da mutunta ta, wanda ko nan gaba Allah zai kaddara a haɗu ana sha'awar juna. Haka Allah ya ce a yi.
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
Allah ya ce idan za ka mai da matarka nemi adalai biyu ko a rabuwa, wane da kai da wane ku zo ku shaida yau na saki matata. Daga sun shaida ko ba takarda shaida ne a lokacin in ya idda ya cika kuma su sani su zama shaida. Idan matar tana idda na watanni ka ce wane da kai da wane ku shaida na saki wance, ran da za ka mai da su zaka ce wane kai da wane ku shaida zan mai da wance. In suka ba da shaida ka mai da matarka, to da matar tana wani gari kafin a je idan ya kare da kwana 3, wannan yadan da ita ake aiki ko da ta je can ai wance tun ya karin ida ai kafin ya karin wani ya kama mu shaida, to za a iya mayar ma da matarka. To yi ne Allah yake cewa wa aihidu zawai adilin, ko a rabuwar ko a mayarwar a nemi shaidu guda biyu in ji Allah ka ba su.
وأقيموا الشهادة لله.
Ku da aka kira ku shaida fa ku daina duba darajar miji, ku daina duba ɓangaren mace, wa qimu shahadati lillahi, ku ba da shaida don Allah. Mutum ya kira ka wane Zo ka yi da na saki wancan hika ɗaya, kar ka ce ya saka shi kawo dan ku je ku aura wani. Allah ya ce ba halakar ku yi haka. Wane kai da wane ku shaida na saki wancan hika uku, in ji miji, sai ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga baya sai mijin yake biyo kanku da Allah, wane shikan nan da ne uku, ni ba ni hika nawa ne ne nawa ne? Ba uku ba ne. A wane baka ji ba dai, biyu ne fa. A dan baka kuɗi sai ka juye hikan ya zama biyu. Allah ya ce kar ka yi, tun da ya ce uku ne a tsaya kan ukun. Waƙi mu shahadata lillahi, kar a kuma ɓangaren wannan, kar a koma ɓangaren wancan, in ji Allah.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Zalikum, da wannan wa'azi ne, yu'azu bihi muke Allah yake muku wa'azi. Ba kowa ne zai ji wannan magana na Allah ba, man kana yu'minu billahi, sai wanda ya imani da Allah, wa yawmil akhir, da ranar lahira, yi ne zai amfani da wannan wa'azi.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allah mudarja, Allah zai sanya masa mafita min karɓa duniya, daga bakin cikin duniya, wal akhirati, da lahira. Wa yarzuquhu, Allah zai azurta shi, min haythu, ta inda la ya tafi, baya tsammani, ya diru bi babili, inda tunaninsa baya tsinkayowa. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara da sarki Allah fi umuri, ga al'amuransa baki ɗaya, to Allah ya ce huwa hasbuhu, Allah ya isar masa. Inna la, domin ubangiji baligun amrahu, Allah zai isa masa da lamarinsa muradu. Wa bi qira'ati bil iraba, wani karatun ana rabawa. Kada ja'ala Allah, haqiqa Allah ya sanya li kulli shay'in, ga duk wani abu, karija karika kamar sauƙi wai daga tsanani, kadaran Allah ya sanya gwargwado miƙatan lokaci. To za mu yi cikin sharhin sawi don ku samu fa'ida. Wa mai tawakkala ala Allah huwa hasbuhu ɗin nan da kuka gani mimma ba wuri amruhu ne wal akal bil asbab, ai riko da sababai. Sai aka ce ladiba, ku duba sawun ku, za ku ga ladiba can ƙasa. Kun ga ladiban? To kun gani, zakar al ajahuri, malam ajahuri ya ambato fi fara'il lamarana, daga littafin sai yake magana akan falalan watan lamarana. Hikayatu hikayan munasibatu lil maqam, wanda ya dace da matsayi. Waye ita ce anna qauma, wasu mutane ne, rakibul bahara, suka hawo jirgin ruwa, suka yi ga kogi, a kan kogi suka hawo jirgin ruwa. Suna cikin tafiya a jirgin ruwan nan, fasami sautan, sai suka ji wani hatiba mai kururutawa, bi kauli da faɗan mai kururutawa yana cewa: man yudi ni ayarata dirhaman, waye zai bayar dirhami 10,000? Man yudi ni ayarata alafin dinarin. Mai kururutawa ne, mutane suna jirgin ruwa, ana jin muryan, ba a ganin mutum. Yana cewa zai bani dinari 10,000, hatta a alamahu kalimatun, zan sanar da yi wata kalma, iza azabahu gammu, yayin da bakin ciki ya same ya, au ashraba ala halakin, ko ya ɗaukaka ga mutuwa. Faƙala, in dai ya faɗi wannan, in ka shafa zalika anu, Allah zai yaye masa. Faƙama, sai ya tayi min ahalil markab, mutanen da suke jirgin ruwa kowa, rajulun ma hu ayyar da alaban dinar, a jirgin ruwan wani yana da dinari 10,000. Fasaha ya kururuwa, ya ce: ai wani ya kai mai kururutawa, ana wudi ga ayyar da alaban dinar, ni zan baka dinari 10,000, wa allim ni, ka sanar da ni wannan ilimin. Faƙala, sai mai kururutawan ya ce: to in dai ka bani dinari 10,000, irmi bilmari bilbari, wannan dinarin naka 10,000 jefa yi a kogi, zan sanar da kai zaman faran ma bi. Sai jefa yi a kogi. Yana jefa yi a kogi kuwa, fasami a hatibin ya kulu, sai mai kururutawan yake ce da shi: idza asabaka gam, idan bakin ciki ya same ka, hammun bakin ciki, Aw ashraba ala halaki, ko wani abu ya zo zaka fada halaka, fakara ka karanta wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ الأمر قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Duk lokacin da kai ga tsanani, ya ce ka ja wannan aya ila akira. Faqala jami'an man fil markabi, duk wanda suke jirgin ruwan suka ga anir rajul, wannan mutum, suka ce laqad ra'a adama, haqiqa ka wulaƙanta dukiyarka. Faqala kalla, ya ce ba haka ba ne, inna hadhihi labazatan, wannan labazi ma shakku fi nafaya, ba na shakku a cikin amfaninta.
Allahu akbar.
Qala falan ma kana ba'da al-ayyam, suna cikin tafiya a jirgin ruwan, ƙasar biyar markau, sai jirgin ruwan ya karye. Da ya karye nan ko ba wanda ya wani addu'a a ciki, sai yake cewa wa man yattaqillahi da aka bai, me yake cewa wa man yattaqi?
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ الأمر قد جعل الله لكل شيء قدرا.
To jirgin yana karyewa ya ja wannan addu'ar. Wa lam yamja minhum ghayra zalika rajul, duk jirgin ruwan kowa ya halaka, sai wannan mutumin shi kadai ya tsira. Fa innahu waqa ala lawin, sai Allah ya ɗora shi akan wani falanki. Wadara bil bari ala jazirati, falankin nan yana zuwa da ya kai bakin gacci ya jefar da shi. Qala fa sai dai amshi fiya, sai ta yana tafiya bakin kogin.
Allahu akbar.
Fa iza bi qasaran minniya, sai a kusa da yi ga wani wato katanga. Fa da kalto sai ya riga. Fa iza bi kullu ma yakunu fil bari, duk abin da yake kogi na jawari da dinari a wannan kewayen katangan an ajiye shi. Wai za bi imra'atin, sai ga wata mace lam ara kaɗin a hasanu mina, ya ce tunda nake a duniya ban ga kyakkyawan mace irin wannan matar ba. Fa qultu laha, sai wannan mutum ya gaya matar ne ya ce man anta, kewaye, wa ayi shay'in ta'alimuni hauna, wannan abu kike yi a wannan gurin? Kala ta ce ana bintu fulani tajir, ni ƴar wani mutum ne a tajiri a birnin Busra. Wa kana abi azimu tijarati, babana babban ɗan kasuwa ne. Wa kana la yazbiru an yasat, babana baya iya haƙuri da ni in bai ganna awa ɗaya ba. Fasabara bi ma bil bari, shine babana ya taho da ni kasuwanci a kogi muka, in zai hawo, in zai je fatauci sai tafi da ni. Fan kasara markabuna, shine ba jirgin ruwan mu ya karye. Fakta dautu, ni ko wani abu ya warto ni. Hatta salafiya bil jazira, da har aka kawo ni nan, abin da ya warto ni sai aje ni a wannan kewayen da ka gani, in ji yarinya. Fakaraja ilayya shaytan min bara, ko wani shaydan daga kogi, Iblis ne a kogin yake zuwa guri na. Fata la'ibu bi, kullum wannan shaydanin yana wasa da ni. Sab'ata ayyamin, kwana 7, gaira an yada ni, amma baya kwanciya da ni, amma yana tattaba jikina yana wasa da ni. Illa annahu yulamisuni, sai dai yana shafana, wa yuzini, yana cutar da ni, wa yatalawu bi, yana wasa da ni. Summa yanzur ilayya, summa yanzur ila albari sab'ata ayyam, wani yayin ya kalle ni ina kallon kogi kwana na 7. Wa hada yawma muwafiqatuhu, yau ɗin nan da nake ma magana yanzu shedanin ya kusa zuwa. To ba yanzu nan yau ne ranar zuwansa. Wasa ya daga in baka bar nan ba wannan shedanin ya tadda kai a nan yanzu zaka mutu. Fala ma qaraba minni, ya ce yanzu zai halakar da kai. Fala ma qaraba minni, in ya zo kusa da ni, wa kada ya bishani, kamar zai lulluɓe ni. Qira'atul ayati, ya ce zan karanta wannan aya. Shikenan yana gama wannan magana, ba gama aya na tsallake kadan. Wa hada yau fattaqillah, ya ce ka ji tsoron Allah fi nafsika, cikin ranka, wa akri kabla maza ka fita ka bar nan ba kafin shaidanin nan ya zo. Wai la idan ba haka ba ta ne ka zai zo gunka. Faman qara kala, ba su gama maganan ba ga aljanin yana tiri yana zuwa. Hatta ra'aytu zulmatu ailatin, sai ya ce ga wani duhu mai imautarwa, shaidanin ne ke zuwa. Fa qala, ya ce qad wallahi ja wasa, yanzu ga nan yana zuwa, yanzu zaka mutu, ya ga ta ga mutum. Falama qarba minni, yayin da shaidanin ya kusa da wannan mutumin zai kai ni, wa kana ya gashani, saura kaɗan ya lulluɓe ni.
Fakara ta ayatan, sai na karanci ayan, ya ayan yake? Wa man
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ranar saura kirge zo kusa da sai ja wannan aya. Fa idza huwa karra, sai gashi ya faɗi ka kiɗa ya tarjaba kamar yankin wani dutse, babu, ya mutu. Illa annahu rumadun, ya zama toka, ayan da ya jefa masa muharrakan ya ƙone. Fa qalat al maratu, sai matar ta ce halaka wallahi. Wa kamar da amru ya ce wallahi ya ɗanin ya mutu, gayi ya mutu. Wa man anta ya hada, kai kuma waye ne wannan? Allazi manna Allahu alai, wanda Allah ya mun baiwa da kai, inji yarinya. Fa qumtu ana wahiya, ya ce da ni da wannan matar muka tashi. Fanta gaba na zalikal jawaru, da matar da yi mutumin suka dinga tare wannan gol din da zinarin, suka dinga tarewa, suka dinga tare. Ce ke tunda ya dani ya mutu, tattare naki, ni ma tattare nawa. Ya jefa kuɗi a can, sirrin ayan ga kuɗi a tare zai kwasa. Suka dinga kwasa su bi da yi da yarinyar. Kun ji lamarin ayar Allah fa. Sai kwasa. Fanta gaba na hata amanna kullu ma bi minan nafis, duk wani abu mai alfarma suka ɗauka wa bakirin damun alfahari. Lazama sa'ilu na harwa, suka lazamci bakin ƙoramar wuni guda. Fa idza kana lailu raja'na ila al-qasr, in dare yayi sai su koma wannan katangan. Qala wa kana bi kullu ma yu'akalu, da abin da za su ci suna samu. Fa qultu la, ya ce min aina laki hadha, ke yanzu a ina kike wannan? Qala tace wajadtu hauna, anan na samu. Bala ma kana ba da ayyau, bayan rane ku ra'ayina barkawan ba'idan, suna zaune, in rana yayi su fita suna yawo a bakin kogi, in dare yayi su koma wannan katangan. Sai ran nan sai ga jirgin ruwa yana zuwa a nesa da shi da yarinyar. Fadakaluwa ilayhi fadawuwa ilayhi, suka nace. Fadakala wa amala, suka ce jirgin ruwa ina za ka? Yace gari kaza. Ce to ka ɗauke. Jirgin ruwa ya ɗauke mu da ita da yarinyar. Fasirna yanzu da muka tafi ila Busra, suka je garin uban yarinyar, birnin Busra. Fa wasaballi manzilu ahluwa, yarinya tace ga gidan babanta nan a guri kaza da guri kaza. Ta zuba ta mana, suka je gidan baban. Fa ce to suka je, fa kalu, suka ce mana Allah waye wannan? Kun ya ce rasulu fulana bintu fulana, ai ni ma zanjan wance ce yar wane. Eh, farda ba na yadda daga nan sai kururuwa, wayo mun ji labaran wance, labaran wance. Fa kalu, suka ce ya haza laqad jaddana alaina masa, ai ka zamanta mana masifa wance da ta daɗe da mutuwa. Fa kullu ya ce ikriju kuma da fa karju, suka fita. Fa akalahu hata atatu bihim ila ibnati, sarkin wannan mai kuɗin ya zo ya ce ga yarka nan, ta ce nan ne gidanku. Aka zo aka ga yar gata. Fakadu ya mutu na bar kai saboda murna saura kaɗan su mutu. Fakadu sun kusanci mutanen garin su mutu farhan saboda murna, saura kaɗan su mutu. Wasu aluwan kamar ya suka tambayi wannan mutumin, suka ce kai waye ne kai? Faka sassu ya ba su labarin, ni ai ga yadda aka yi, ni wani attajiri ne, wani ne a kogi ya bani wani aya na jefa dukiya na gayi gayi dai. Ta ba su labari alai wa ta'ala an yi zawujuni da ba balu. Suka ce to yanzu tun da ka fito mana da yarinyar nan, ba wanda ya dace aura yarinyar nan sai kai, in ji mai kuɗin. Eh, waje Allah zalikal jawahir ra'aza mali bani baini wa bainaha, wannan dukiyan da suka zo da ita da ita da yi aka ce to wannan dukiyan ya zama sadakin kubi, yarinya kuma an aura maka ita. Wa ana al-yawma aydar ala al-busra, wannan wanda ya ji ayin ya ce duk birnin Busra har mai kuɗin bai kai kuɗi ba. Ya ce wa haula ya auladi mina, wayannan ƴaƴan nawa ma ya nuna, ya ce duk ƴaƴana ne da wannan ƴaƴar muka haifa. Ya ce ga duk Busra ba mai kuɗi rina, wannan ƴaƴan da ita muka haifa. To sirrin ayan nan idan ka jayo ya ja ayan mutane su ji na'am.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wa man yattaqi duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makaraja, ai mutumin nan Allah ya nuna masa mafita ko yawa, wa yarzuquhu min haythu la, inda ba ka tsammani Allah zai azurta. An jefa dukiya a kogi, an zo bakin teku, an tsinci zinari da gwalagwalai. Eh, sannan kuma Allah ya aura masa mace. Kuma ya tawakkala ala Allah, wanda ya dogara da Allah, ba huwa anhu, ga shedani ya zo da ya dogara da Allah, Allah ya isar masa sharrin shedani.
Inna la baligun namra, da al'amarin ka Allah zai isar ma. Allah ya kai su gari lafiya, sun je garin an auren masa yar kuma ya haifi yayaye. To kada ja'ala Allahu li kulli shay'in, kowane abu Allah zai sa kadarin miƙatin wa'adi. Duk lokacin da za mu ba ku bana na wannan aya, duk lokacin da wata buƙata mai muhimmanci ta kama ka, to kai alwala, kai nafila raka biyu, kai ga ɗaki inda kai wannan dubu ka gani ayan nan guda biyu da kai wurin sa 1000, in dai Allah ya da kai kafin ka fita a ɗakin ma sai Allah ya biya ma buƙata. To an ba ku shi. To kuma ga ɗaya.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Allah ya ce wallahi bi hamza da karanta da alhamza wa ya'un ko da ya wa bila ya'in ko ba tare da ya ɗan ba, fi maura aini a bagire guda biyu, ya izina min al-mahidi. Kun ga wanda suka fidda rai da yin haila, mace ce saboda tsufa ba ta haila, wa ulatul lamal wanda yake wato tsufa yana ta haila, ko yarinya ce ƙuruciya ya sa bata fara haila ba. To Allah ya ce wa'annan guda biyu min nisa'ikum daga matekunku, in irtabtum in dai kuna kokonto, shakakutun kuna kokonto fi iddati yana cikin lamarin iddansu, fa iddatu wannan Allah ya ce idan wa'annan salasatu ayhurin watanni ne 3.
Allahu akbar.
Idan aka saki tsohuwa wanda ta wura shekara 50 ba ta idda, to iddanta wata 3 ne, iddanta ya tayi daga jini ya koma watanni. Yarinya yar karama saboda ƙuruciya ba ta fara watanni ba, bin wata ba, to iddanta wata 3 ne. Kuma irin wannan idan ka sake ta da zai zama a nan garin ka saki yarinya yar tana Legas, tana Legas, iyayenta suna Legas, shikenan da ka sake ta kafin ka mai da ita shika ɗaya ne ko biyu shika raja'iyya, sai ka nemi wane kai da wane ku shaida na mai da matana. Daga da za ka je Legas za ka ce hanya ba kyau, ba a buɗe hanya ba, sai da ka zauna sati 2 yana cika sai ka je gidan ka ce wancan ne mira, ka ce wancan iddanta ya kare da kwana 10, sai ka ce tun kafin kwana 10 na kafa shaidu na mai da ita, to matan ta maido. Haka malaman fiqh suka faɗa, ina fata kun fahimta. Kuma duk wanda yawa mace saki ɗaya ya mata biyu, daga biyun nan ta je wani gidan ta yaga ta yi aure ta fito, to kai mijin ka aura shika ɗaya ake nema gunka, wannan biyun bai rushe ba, suna nan na biyun na da yana nan, daga kai ɗaya yana zaman uku. Ina fata kun fahimta. To wannan shine na biyu. Na uku kuma sai aka baka fatawar mace ce miji ya sake ta, ta yi wata 2 sai Allah ya yi wa mijin cikawa. To wannan wata biyun ya ruhe, a ran da mijin ya mutu sai ta yi wata 4 da kwana 10. Wannan iddan wafatin ya rusa wannan iddan shika. Wannan bayani kuma ku duba fatawar jawabi yadda muka ga faɗa haka za ku gani a gurin. An saki mace da wata 1 ko da wata 2 sai mijin ya mutu, to ba maganan idda, an koma kan iddan wafati. Kuma in iddan wafatin ne, in ma iddan hakan ne da aka ce mutuwa aka yi, a ce mata tana da ciki, to shehu lawali ya faɗa kafin a je gun mai cikin. Yanzu nan yau da misalin ƙarfe 1 sai mutum Allah masa rasuwa, ƙarfe 2 sai matarsa ta haihu. To idan ƙarfe 2 matar ta haihu, kamar zamanin sahur ɗin nan sai hayaniya yawa, hayya hayya hayya, yaya wala wance ce ta haihu, mijinta ne rasu, bayan nan ba ta haihu. To da za a samu kafin aka yi sallan asuba ana assalamu alaikum, idan akwai mai son matar to sai a daura aure tukun abin ne mijin, shari'a ya yarda. An zo ya aka wane ne mutu, a yanzu za a daura aure tukuna, za a daura aure, waye ne matarsa ce wanda ya mutu ai da awa ɗaya ta haihu, to sai a daura aure da wanda take so. Bayan an yi aure shikenan kuma sai a zo a binne shi. Shine shewa Halilu a muku ya ce to za a tambaye ka, ita matan nan ta wanki miji, tun da yanzu ba mijinta bane, ya zama tsohon mijinta, ga kuma sabuwar mijinta zai wanka. Aka ce i a tambayi izinin sabon mijinta, in ya yarda sai ta wanki tsohon mijinta, idan sabon mijinta bai yarda ba to ba za ta wanki tsohon mijinta ba, sannan a nemi waliyan za su zo su wanke ni.
To duk wannan shari'a ne ɗaya bayan ɗaya, duk abin da za a faɗa fiƙi Qur'ani ya kawo, da ma Qur'ani aka fassara.
واللائي لم يحضن.
Shi kenan dai mun haɗa da faɗansa ai.
وأولاة الأعمال أجلهن أن يضعن حملهن.
To Allah ya ce wa ulata a amali, mata masu cikuna, ajalahunna iddansu, ajali idda, an yara na hamla hunna haifar da cikinsu. Duk matan da aka sake ta tana jin wani abu a cikinta na motsi motsi, yau ta ji gobe babu, wani iddanta shekara 4 ne. To ku kula, akwai iddan shekara 4. Wanda kuma an sake ta ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, saura ɗaya kuma sai jinin ya ɗauke bai ƙara dawowa ba sai bayan wata 9, yana na fatawar jawabi, to tana cikin idda. Idan jinin ya dawo ya ƙara zuwa jinin na uku, idan ya dawo da za a yi wata 9, to haka wata 9 idan jinin na uku ya dawo, to sai an saurara wata 1 sannan ta yi miji. Idan yau mace jinin ta ya zo sau ɗaya ya ɗauke bai ƙara dawowa ba sai bayan wata 9, to na biyun ya zo da ya ɗauke bai zo ba sai bayan wata 9, nan kun ya zo bai ɗauke ba sai bayan wata 9, idan ta ya zama shekara 2 da wata 6. Innan wannan wayannan watanni ba su cika ba, to idan ta bai cika ba. Mace in tana jini ba, da za a yi jini biyu ta yi shekara 3 ba ta yi jini ɗaya ba, in kuka ɗaura aure kun ɗaura aure cikin idda. Ku kula da iddar jini, in dai jinin ne ba jinin ake bi, na wata watan ake bi, kara ɗau hukuncin jini a baiwa wata, kara ɗaukar hukuncin wata a baiwa jini. Abinda na sa nake faɗa, yau yawan malami jahili ne, daga an saki mata zai yi abin da ya sani, ta yi wata 3 idan ya ƙare. To ba haka bane, sai ka sa an yi bincike, wance iyi an saki wance, idan ta wanke zaninta ki sanar da ni, mai gida yau wance ta wanke zananta, to ɗaya, gobe ta wanke zananta, a gaya ma wata na gaba, wata na gaba uku, to nan gaba ka san yarka ta gama idda. Mai jini sai an bi dokar jini, mai wata sai an bi dokar wata, kara ɗauki kowanne abin ɗaya ne, kowanne da layinsa. In dai jinin nan biyu ba a samu jini na uku ba, kuna ga lokaci ya ja, kuka ɗaura aure, to an yi ga bala'i ba ƙarami ba. Kuma yarinya sau da yawa idan ƴarka ta isa aure, irin wannan abin nan naku na lancin duk hana ƴarku zuwa, ba ruwanka. A nan sai a ji a game da wani namijin a ɗaura aure a idda baka sani ba. Kuma duk mutumin da yawan ƴar mutane ciki na shege, in za a yi hukunci, in muhusini ne jifa ne a kansa. Ita yarinyar idan ba musana ba ce, rajamu ne, bulala ne a kanta 100. To bai wannan ba, saboda yanzu ga ba hiran ake da Qur'ani ba. To sai ka ya guri yarka tana da ciki, akwai abin da mu ake a nan karkara, daga yarinya tana da ciki an ga kamar nan ta ya canja, sai a ji a ce to fa ɗanka yi wa ƴar wane ba ciki, kar mutane su gane, a rarrafa a ɗaura aure. To wannan auren an haramta gaba, an haramta baya. In ka ji tahrimi abadan aure cikin idda har abada, duk ɗan da za a haifa shege ne, duk kwanciyar da za a yi zina ne, auren kuma tahrimi abadan ne, ba a ɗaura aure cikin idda. Qur'ani ya faɗa can yana cewa wala ta'zimu uqdatan
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
To kun gani, saboda haka idan wani yawa yar wata cikin shege, to Allah ya kiyaye kar hakan ya faru, dole ya haƙuri fa yan nan ta haifi cikin ko shege ne. Idan aka haifi cikin ta haihu kenan, ko wanda ya mata cikin ne ba, tunda an haihu idda ya ƙare, ko wani ne sai aura. Idan kuma yarinyan an sake ta tana goyo, daga haihuwa ba ta fi sati ba, ka san akwai miji tsiraru, ba ta ba sati da haihuwa ba ya ce ya sake ta, to wannan iddata ya fi kowanne wahala. Duk yarinyar da take goyo idan an sake ta, idan tana goyo tana jini, to ba ruwan shari'a da jini goyo, jini uku ake buƙata tana cikin goyon. Amma sau da yawa in dai ana tsotson nono, to gaskiya jini ba zai zo ba, saboda an janye masa wani ƙarfi, shi jinin ba zai zo ba. Amma idan an daina tsotson nono jini zai zo. Ko laraba da ka gani a wata 9 sai ciki sa haifar, a wata 9 sa haifar, ba wani abu ne hikimar, daga sun haifi ya tak sai a yanke a bari madara. To in ko nono baya zama yanzu jini zai zo. Kun gane ko? Wani hikima ce ta Allah. Idan ko nono zai zuba jini sai ya ɗauke, domin kar wannan matan da duk za a ba da nono a ya talaka ce. To in ko jini zai zo, Allah ya ɗaura mata nauyi, sai Allah ya duba mai shayarwa jininta baya zuwa sai ta yaye. Wanda ko ba ta shayarwa a take jinin zai zo, dama wadata ne yasa aka yanke ɗan, ko mutuwa yaron yayi ko wadata. Kuna fahimta ko? To in irin wannan ne ba, duk matar da aka sake ta tana goyo, to sai ta yaye ɗan, in ba ta jini sai ta yaye ɗan, bayan ta yaye ɗan kuma sai ta yi jini uku, sannan ta je ta auri wani. Kuma kai ɗin ma da aka saki matarka tana goyo, Allah ya gama shari'a gaba kaɗan, kar mu yi magana za mu tada gaba gaba, za ka ga abin mamaki Allah ya yarda. To mu je mai Allah yake cewa.
وولاة الأعمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Kuma ya taqilla jama'a, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu Allah zai sanya min amrihi daga lamarinsa yusran, wato sauƙi fi duniya duniya wal akhirati da la. In dai ka ji tsoron Allah, ba ma sai ka addu'a ba, tsoron Allah kada a matsayin addu'a yake. Eh, kurin ka ji tsoron Allah kai shiru, duk abin da ya dame ka wallahi Allah zai kama mafita. Malamai sun auna tsoron Allah ita ce a matsayin addu'a. Zalika amrul lahi.
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Zalika lamazkuri, wancanan abin da muka ambata maka ya rasulullahi Fi laidati a lamarin idda, amrul lahi, wannan hukunci ne na Allah, anzalahu Allah ya sauke ilaikum zuwa gare ku al'umman sayyidina rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukafir anhu sayyi'ati, zai Allah zai duba sayyar sai kankare masa, wa yuzim lahu ajra, zai Allah zai girmama masa nasa ladan.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Askinuhunna, Allah ya ce ku zaune da matan da kuka saka fa, min haisu sakantum, inda da suke zaune, ba da masakin kuma shayin gidadajin min wujidi kun gwargwadon halin ku. Wujidi ba abin da kuka samu ba, yana daga yalwa. Sa'atukum adabi ne na bayani ko kuma badali ne ga abin da ke gabanin sai adatul jari wata gadamar murawu, an gabatar da abin da aka raba amkanahu gwargwadon hali. Sa'atukum yalwar ku la ma du a ba ko ba bayan haka ba. Idan ka saki matarka, Allah ya baka wadata, a inda take a ɗakin ta ta zauna, abin da ka gaba kana bata na ciyarwa ka ci gaba da yi mata. Mai yiwa Allah ya taimake ka kafin ta gama iddan nan ma ko hankalinka zai juyo ka ce kana santa, ba abin da ba zai faruwa. Dan Qur'ani ya faɗa can cikin Bakara yana cewa wal mudallaqatu yatarabbasna.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Wancan ayan cewa in dai mace tana da ko cikin wata ɗaya ne ta faɗa, kar ta ɓoye, amma idan an yi imani da Allah da ranar lahira, dan haɗari babba ne. Dan zamanin sai na Umaru hakan ya faru, wani mutum ne ya saki matarsa, ya sake ta da wata 4, ta gama idda ta yi komai, wannan ya aura. Da ya saki matarsa ta yi wata 4, wannan ya aura da wata 6 matar ta haihu. To yi ne ba rigima ya kaure, ɗayan yana cewa shi mijin farko ya ce hi dai wannan ba ɗansa ba ne, tunda ta yi iddanta na wata 3, ta zauna estara wata 1, sannan ta je ta yi miji, ai matarsa ta gama idda, ba ɗansa ba ne. Wannan miji na biyu ya ce hi ma ba ɗansa ba ne, ai ba taɓa samun ɗan wata 6 ba, daga aure wata da kurin yaro ya zama ɗa, kawai ni ba ɗana ba ne. Rigima ya kaure. To ƙarshe dai an haifi yaro, sai da yaron ya zama ma ɗan shekara 4 ko 5 ana jaya ba san ubansa ba. To yi ne aka zo gaban sai da na Umaru, aka kirawo tsohon miji, aka kirawo sabon miji, aka kirawo mutanen da sunansu ƙafa a larabci, ya zo a mu ɗaya na Imam Malik, mu a yanzu sunansu badawai. In ka ji badawai to wayannan mutanen ne, su sun san ilimi kala kala. A cikin hakan ma zan iya ba ku wani sirri daban. Su badawai ɗin nan Allah ya ba sanin sirri da yawa. A cikin hikayan za a iya kawo ta hikaya, sai mu dawo kan wannan ɗin. Dan wasu badawai ne su uku, suna tafiya suna tafiya irin wayannan mutanen na ƙafa, suna tafiya a jeji, sai zai gaba da wani mutum ya ce, bawan Allah, da Allah ba ga raƙumi na baya bata. Ya tambaye su uku, ya ce raƙumin ka? Ya ce a ina yake?
A nan wajen yana kiwo, mu je mu gani. Su ku suka je suna kallo, suna kallo, suna kallo, sai ɗayan ya yi murmushi. Ya ce, amma raƙumin naka mai ido ɗaya ne ko? Jejin kurin aka gani, jejin da raƙumin ya yi kiwo a gani. Amma raƙumin naka mai ido ɗaya ne ko? Ya ce iyaka yake. Sai ɗayan ya ce, ah, ta yi raƙumin naka ma an datse jelar. Ba yi da jela. Ya ce ƙwarai haka yake. Sai ɗan ya ce, kai raƙumin ma ba na nan lardin ba ne, baƙo ne. Ya ce, to billahi lazi ba ni da ɓarayi da ya fice ku. Ba wani ɓarayi da ya fice ku. Ba inda ya tsaya da ya kama sai ya kai su gaban alƙali. Ya ce raƙumi na haƙiƙa ba a nan lardin na sayo ba, ko mai ido ɗaya ne mai daɗaɗɗen jela ne, wa'annan su ne ɓarayi na alƙali kaji. Aka kai su. Alƙali ya ce a je a ajiye su. Da aka ajiye su, ya ce wayannan baƙi ne na alfarma, ajiye su. Da aka ajiye su, sai alƙalin ya tambaye su, ya ce ku ɗaya, kai bawan Allah zan tambaye ku. Menene dalili kuka zubata masa raƙuminsa ta wannan siga? Ya ce eh, ba sanin raƙuminsa ba kuwa ranka ya daɗe. Mu baiwa da Allah ya bamu, al'adar raƙumi ne duk inda raƙumi yake, in ya ci ciyawa a nan zai ci a nan, in ya tsinka a nan zai ci a nan. Shi wannan raƙumin kamar gori yake kewayawa yake, sai inda idan yake gani yake ci. Shi ya sa zai gane mai ido ɗaya ne. Da yana gani da wannan idan zai ci na wannan ɓangaren, amma haka yake yin kiwonsa, haka yake kiwonsa kamar gori yana kewaya guri ɗaya. To ido ɗaya ne da yi, inda baya ganin baya ci. Wannan shine hujjar mu, ba idan muka sani babu ba, a kiwon muka gane ido ɗaya ne. Sai alƙali ya ce ka ba da amsa a daidai. Sai ya ce kai me hujjar ka na raƙuminsa mai datsatsen jela ne? Ya ce eh, al'adar raƙumi in dai zai yi kashi, in dai da jelan zai tarwatsa nan zai tarwatsa shi, wannan kayan zubut yake zuba a guri ɗaya ba a tarwatsa shi, ya zama gane jelan an yanke. Ya ce ka faɗa gaskiya. Kai me yasa ka ce raƙumin baƙo ne? Ya ce duk raƙumin lardin nan ciyawa kaza da ciyawa kaza yana ci, to a lardin su bai san wa'annan ciyawoyin ba, yasa da muka je gun kiwon wannan ciyawan baya ci, da na nan ƙasan ne zai ci, wa'annan ciyawan da ya ware a nan na gane baƙo ne. Sai alƙali ya ce i lalle wayannan baƙin alfarma ne, ajiya ajiye musu. Da aka je aka ajiye su, sai alƙali ya aika ɗan CID ya laɓe yana jin su. Can an jima suna zaune suna zaune, sai ɗan ya ce kai wane? Ya ce eh. Amma ba alƙalin nan shege ne ko? A yi ɗan rahoto yana ji. Ya ce alƙalin nan shege ne. Can ɗayan ana zaune aka musu abinci. Da aka abinci aka buɗe abinci, ce kai ai matar sarkin ma haila take yi. Sai ɗayan ya ce to wannan abincin ma ai abincin nan ma daga makabarta aka noma shi, abincin ma na abincin nan na makabarta ne, na kabari ne. Alƙali ya ji wannan magana, ɗan rahoto ya gaya masa. Alƙali ya kira su suka zo suka zauna, ya ce sai ku faɗa abin da kuka faɗa. Ya ce ba ma ƙarya yi mu, wanda dai ya ce kai dai shege ne ba ɗan halal ba ne, wannan kuma ya ce matarka tana haila. A bainar jama'a taron alƙalanci shi ya ɗauka gwaninta ne. Wannan kuma ya ce abincin da ka kawo mana ma na makabarta ne. Alƙali ya ce ku ni shege ne? Suka ce kai shege ne. Suka ce to ku kawo hujja na cewa me dalilin ni shege ne. Ya ce to mu dai mun faɗa. Alƙali ya ce to zan je tambayi uwata. Gaskiya idan ba ni shege ne wallahi duk sai na kai. Aka ce je tambaye ta. Ya je kira uwarsa ya ce iya ki duba girman Qur'ani, ni dan halal ne ko yage? In dai maganan gaskiya ne. Ya ce kai shege ne, baka da uba, shege ne kai. Sai dawo gurin mutane ne ya ce kai yaya to ko gane ni shege ne? Suka ce yauwa daga maganarka da ka ce waɗannan baƙin na alfarma ne, a je a ajiye mun su tun da safiya har yamma ba gamu ba, ba wanda yake wannan hali idan ba shege ne ba. Da ɗan halal ne da ya ce baƙin alfarma ne zai zo ya ga yaya muke ciki tun da safe muka wuni, ka ce na alfarma ne baka damu da mu ba, to wannan halin hali ne na shege.
Ya ce ai kuna ɗaya, ai ba ku kuɓuta da tarko biyu ba. Ai ɗayanku ya ce matata tana haila, ya ce eh. Sai aka ji alƙali ya haɗa matan, waye ya dafa abinci yau? Aka tambaye ta, ya ce ki duba girman Allah, kina da tsarki ba? A lokacin da ya tafi da sabon da na dafa abincin ba na da tsarki, amma yanzu na yi wanka. Sai aka tambaye ya aka ko gane wannan matar tana haila? Ya ce eh, al'adan abinci duk na duniya in dai ka ci abinci za ka ji daɗi, mai haila ko idan ya dafa sai ya yi ɗaci-ɗaci, a ɗacin muka gane tana haila. To wannan abinci da kuka ce na makabarta ne, ne hujja? Suka ce mun gane, a je a nemo, a je wannan aina ka siyo, a je wannan kasuwa, sai da aka samo dillalan aina ya saya hatsin nan, sai da aka je gun wanda ya noma haɗi, aina aka je gonarsa a makabarta ne, sabon makabarta dan bubba ne ya noma, aka tabbatar da ya haɗi na makabarta ne. Sai aka zo aka tambaye su aka ce yaya kuka gane wannan haɗin na makabarta ne? Suka ce al'adan abinci kowanne in ka ci zai ƙara ma kuzari, wannan tun da muka ji jikinmu limiyis ya mutu saboda a mamata aka noma, yadda mutanen gurin suke a mace in ka ci kashe ma jiki zai yi, a nan ma gane na makabarta ne. Alƙali ya sake su, dole suka tafi, shi ya zama shege shi kenan. To wannan shine aikin malaman ƙaba. To yanzu mun bar rajana min hadisil awwali ila min hadisi thani ila hadisil awwali. Yanzu za mu komo kan wannan magana. An kira malamin ƙafa, sai da Umar ya zo ya malamin ƙafa ya kalli yaro ya ce kai Umar ya ce zo. Sai na Umar ya ce malamin ƙafa, ka ga wannan da wannan? Eh, ka zaɓan mana uban yaron nan, uban yaron nan ka zaɓan mana yi a bayi ubansa ya kuma wannan ne ubansa ko wannan, mijin farko da na ƙarshe. Malamin ƙafa ya zuba yaro kallo, ya kalli yaro ya ce sai na Umaru, yaron nan duk mutanen nan guda biyu ubansu ne, wannan ubansa ne, wannan ma ubansa ne. Sai na Umar ya ɗauki wani zobensa mai rankwahi ya dinga dukan kansa, ya ce munafiki, an taɓa samun ɗaɗe da uba biyu? Ya dinga duka. Malamin ya kataka ya tsaye ya ce aje a nemo mana malamin kafa mai ilimi. Aka nemo, kafin a nemo sai na Umar ya nemi dorina ya ajiye. Aka ce malamin kafa duba wannan yaron waye ubansa? Ya kalla, ya kalla, ya kalla, ce sai na Umar duk waɗannan mutane biyu wannan yaron ubansu ne, wannan ma ubansa ne. Aka dinga zane shi da dorina da ya gudu. Aka je wani garin aka nemo malamin kafa gwani, aka zo da shi aka ce malamin kafa wannan yaron wannan ne ubansa ko wannan? Ya kalla ce sai na Umar wannan yaro wannan ma ubansa ne, wannan ma ubansa ne. Daga nan tsaya da duka ya ce to wai kai me dalili? Ya ce to bari in gaya ma, fuskan nan na kalla na wannan uban ne, tsayuwan yaron na wannan ne, eh ƙirjin na wannan ne, motsi da hannun da yake na wannan uban ne, gwiwoyin daga gwiwa zuwa ƙasa da wannan yayi koyi, farin jikinsa na wannan ne, halin na wannan ne, wayan kuma na wannan ne, kifta kifta idon da zai yi na wannan ne, murmushinsa na wannan ne. Aka raba abu ya fi 30. Ya ce duk wa'annan biyun ubansa ne. Sai aka ce to mun ji ka rikitar amma ka warware ta ina hakan ya faru. Ya ce yauwa, shi wannan uban da ya saki yarinyar nan a gidansa tana da cikin wata 1, shi ya shuka, da aka sake ta wata ukun nan cikin ya koma ya yankwane ya zama kaman babu, shine har ta yi idda. A lokacin da ta yi wata 3 to yaron ya zama ɗan wata 4. Lokacin da wannan ya aura ya dinga saduwa da wannan matar, to sai yake yi wa yaron taki, yaron sai ya farfado. Shi wannan na biyun shi ya dinga zuba taki, maniyin sai ya zama taki ga wannan ɗan da yake cikin. Kane daga jin wannan mani yaron ya farfado ya girma. Wannan ne shuka, wannan ne ya raya, wannan ne asalin mai shuka wanda ya farfado da yaro ya raya da yi wannan uban ne. Shi ya sa da ya zo gidan wannan a wata 6, can ga wata 3 nan ga 6, idan ka ɗauke kafin cire shiga an samu 9 da kwana 9. Ka ji dalili kenan. Sai na mara ya ce to yaro wannan ubanka ne, Wannan ma ubanka ne, duk wanda kake so, duk wanda ka ba ubanka ne. Yaron yana haka yana haka, sai dama ya je gun wanda ya shuka ya ce shi kenan, ya kama hannunsa ya tafi. To irin wannan in ya faru ba ga yadda za ku yi hukunci. Wannan Qur'ani da ya faɗa na maganan ciki a kula da jini, in ba ku kula da jini irin wannan rigimar ya zo yanzu ba su ma yadda za a warware shi ba. To yi ne ya za na jini a kula da jini, na wata sai a kula da wata. Me Allah yake cewa?
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
To Allah ya ce ku zaunar da su daga inda Allah ya wadata muku, wala ku daina cutar da su, liturai domin ku kuntata alaihin na gare ala masaki ga mazauna, fa ya ta jina har su buƙatu ilal kuruji zuwa ga fita, aw na buƙatu ko ciyarwa, fa yabtadina minkum su nemi fansan kansu daga gare ku. Wa in kunna
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Wa in kunna, idan kuka saki yarinya da ulati hamlin ma'abociya ciki, fa an fi alaihinna ku dinga ciyar da ita hata ya rana hamlahunna har ta haifar da cikinta.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Allah sarkin adalci, idan ka saki mace mai ciki, ciyarwa yana hannun uba, ana ciyarwa ana ciyarwa, ran da aka haihu sai a tambaye ka abin da kake buƙata, shikenan. Idan aka sakar ma yarka da ciki, ba al'ada ake bi ba, shari'a. To kai uban sai ka je ka samu je wane, eh yarinya ne da ka san tana da ciki, eh to yanzu ya za a yi? Za ka dinga aiko mata abinci ne a gidanka tunda ka ƙi ka yarda ta yi idda a gidanka, ko kuma za ka ban kuɗi na siya mata abinci? Sai ka zaɓi ɗaya. Idan ya ƙi za ka iya kai kotu, ba babu laifi. Ko ya yarda ya ba ta abinci a gidansa ya zauna da ita, ko kuma ta zo nan gidanka yana aika mata kuɗi ko kuna ba ta abinci. Amma ran da ta haihu Allah ya gama hukunci. Daga ran da an haifar an sakar ma mace mai ciki, yau jinjirin ya zo duniya, ka ce to alhamdulillah ka huta, ai ba wahala ba ne, ka huta. Hana haihuwa a ran nan ko awa ɗaya kare ka ɗauka ka kaiwa shi mijin da ya ce to gaba ɗanka, dama ya na baka na ƙwace wannan ajiyar ka ce gayi nan. Ya zan yi? Sai ka ce ka ba uwarka. Sai ka ji ka tafi a mai sauƙi, ba ruwanka. Kar a saka ma mace mai ji wai kana tunanin to ai maganar lada mana za a shayar. To ni ta dai in za ta yada yaron nan ba zan samu miji da wuri ba, ka je ka ba wani mai rena kurin, ka je tab tab tabi, kar ka yadda kurin ka bar shi bai ga wahala tana da cikin bai sakar maka. To in an ce ba ka da tausayi, to yi din me yasa ya ki tausayin tana da ciki ya saka? A'a, adalcin kenan ai, mai tausayi ma ba zai saka da ciki ba. To kai ma ran nan ka bayar. Idan kuma ka game da wata bawu ya jarababbiya ni ɗana, to kai uban ka ya gawo wanda bai ga darajar tan kina da ciki ba ya sake ki ne wani ranki. Ai da haka za a yi wa mazaje za a zauna lafiya, tsari ne ba a bi. Amma kai uba kamar jahili mutum yarza yarka ka baye wai ƴaƴa hida, sai a zo gidanka an sake ka kuma ga ka da ƴaƴa, kai jahili ne. Abinda ba ɗanka ba ne ɗansa ne. Ai ya ce ba yi da uwa ya je ya binne su a rami, ba ruwanka. Shi ya san yadda zai yi yadda ka ba da ƴarka. Idan aka cicciɓa ka mayar masa da ƴaƴan, ai zai ga ƴaƴan garinsu. To amma ƴan matan sun zama wani iri, wai idan aka mayar ai gida da kiyiya ni ƴaƴana za su, ƴaƴanki ne, ƴaƴansa ne ake cewa. Ina ruwanki da gida da kiyiya, ya sa za to kama su dinga birgima, uba yake da ɗa. Ke ana miki gata ki samu miji da wuri, kin je kin ebo yara kamar akuya a gindi, waye zai aure ki? A to ba mai auren ki ai. To wannan shi ne tsari, duk wanda ya ji kiji, wanda ya kiji ba ya ki gani ba. Yanzu samari sun tada sabon salo, sai yarinya ta ana marmari ana marmari, wai sai ta ciki mutum ya sakar ma da ya. To yi ma dan da na maza ji ba daɗi, Allah ya ce haka ya ce ayi. Amma idan alamun lafiya ne a matsala aka rabu, to sai a yi lada duk wata ga abin da zai bayar a ci gaba da shayarwa. Amma ba irin lamun lafiya ba ne, a bar masa kayansa shi kenan, a nemi wanda za ka baiwa, kai ma ka nemi yarka wanda zai aura ya zai aura. Wannan shari'a sai ku riƙe ta hannu. Me Allah yake cewa?
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Wa in arda'na lakum, idan kuma wato sun ce za su shayar aura da kuna yayan, fatuhunna wujuruhunna, a dinga biyan uwayen lada ana idaya ga shayarwa.
Wa tamir ku dinga yin
وأتمروا بينكم بمعروف.
Ku zauna ku yi shawara tsakaninku da kyakkyawan hali. Bi jamilin fi haqqil auladi, a duba haƙƙin yaya, bi tawafiki da dacewa, ala ajrin malumin da ladan sananne ala ida bisa ga shayarwa.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Wa in ta'azzarta, amma idan yarinya ta ce kai ni ba tun da ya sake ni gaskiya ba zan share masa da ɗansa ba, to akwai tsofin dattawa unguwa mugaye suna nan. Eh, ke me ya gamin ku da wancan? Eh, sake na yayi sai zai aka yi ɗansa ne na ce je, ke baki da hankali ne, wannan yaron ƙaramin zai je riƙe su? To wannan za a gamu da Allah. In ta ce ba za ta shayar ba, ba lalle ba tilas, kai ma wali ba tilas. Kai din da ta ce ba za ta yar ba, kai za ka iya shayarwa ne? To an sake ta, ta ce ita ba za ta yar ba, an ce ɗanki ne, ta ce na sani ba zan shayar ba. To Allah ya ce kara mata tilas, fa za tu ruzu lahu ukure, a je unguwa a nemo wanda za a biya ta ta shayar, ita ba ta da matsala. Haka Allah ya faɗa, idan ka tilasta ta yar Allah zai kama ka a lahira. Da akwai wanda ban san haƙƙi ba, in ta ce ba za ta yi sai a zo a mata a zazzare mata ido, dole a ɗauɗa a bata. To ba kwa tunanin sakin da hiya mata? Shine Allah ya ce fa in ta'assartum, kada an aka kuntata mata wajen shayarwa, wamta na abu uban ya ce ba zai ba da ko kobo ba, wal ummu uwa min fi'lihi aikatawa, fa za turdu lahu ukra, sai a ja ne wani dan ana yin haka. Sai ga akwai abin da muke kira haɗin gida. Eh, idan ya saka to wani zo a kira yaron ya zo, matar ka sake ta, eh, za ka ba da kuɗi ne ta yayi da ɗan, saboda tsabin lare na waye zai ce ni na ruwana, yaron ya mutu ba mana, ina ruwana, ba zan bayar ba. To sai a ɗau yaron ku kai wa ubansa hi wannan ɗan. Idan an kai ubansa zai dame ku da fitina a garin nan, waye ne kawai ubana, wala zai sai karku ya wahala, ku kai gun alƙali, ai ba ubansa ba ne wannan. Sai kai shi, ana zuwa sai a ce jim kaɗan da yamma sai a zo, salamu alaikum, ina wane wane na nan? Eh, yana nan lafiya, a ana neman sa ne ya zo, kuɗin da faran kaya za a dan masa haka, ka gani? Eh, to zo mu je. Ya kai ni abin da bai musul ka ci uba ka, abin da bai musul ba sai an je can, da baka san da sulhun ba, sai an je, da daga an je ma kuɗin daure za a yi sati guda. Ka yadda duk wata za ka bata 10,000 kuɗin shayarwarta ko 5,000, na yadda. To alƙali ya fi kowa dabara, sai a ce kuɗin kawo nan. Eh, a'a ba malam, wane mutum, sarauta wasa ne? Eh, a har yanzu daga jana cewa ba dan kamar ai yanzu ma ba dan sarautan ba, wani zai zo ya cinye kama ya ce imana kuɗin kawo nan. Eh, kuma da muka aika ma'aikata suka ji akwai kuɗin babur ₦2,000 ka biya, sai ka biya kuɗin komawa ka biya, ka biya, akwai kuɗin takalmi ka biya, ka biya, akwai malamin alkali a bayi ₦1,000 ka biya. Dole ba an ce ba kuɗi ba, sai ya fito. To sannan yanzu abin da muka duba a nan, yarinya me tsakanin ku ne? Ta yar uwa ta ce, a ce a'a ba magana yar uwarka ba, me tsakanin ku? Eh, mata ta ce na sake ta. To abin da ake dubawa, da me kuka yi magana gida? Wai ta ce duk wata an bata 1,000, to wannan maganan ya kau, dama jahilci ne. Yanzu abin da hukuma ta duba a nan, akwai abincin safe, karin safe 200, abincin rana 500, na dare 500, 1,200 duka kuɗin watan ne a kwana ɗaya. Yi kuɗin watan a kwana ɗaya, a wata za ka biya 32,000. Ran kai dai tuba nake tuba da ƙyar a bari a 20,000 ɗan kwan uba. Kudin shekaran ya koma na wata, gobe ma ya ce ba zai biya ba, sai ya je ya same ta, ya samu babansa ya ce sun yi sulhu. Ranka ya daɗe, wannan maganar mun kai ta a gida, mun kai. To kun kai, amma dai wannan 30,000 ɗin sai an ma tara, saboda ka san matsayin hukuma. Inda gobe ya koma gida ya daga kai, ai dai rigiman da kaga ana yi, ai da wakare na wanda nake gani kullum. Ai da za a bi shari'a, wani abin an ce kai ba, wallahi baka yi saka yi ba. Wane kai baka san shari'a ba ne, kullum kana zaune a garin ku, kaga wannan dattijan kai rayin kunya, kaga wannan. Ai duk wanda ya dame ku ya je kwana uku a wannan gurin ya fito, wallahi in ka nemi salihi ba salihi fiye da shi, sun muni yake.
Imana Allah da safe ya dinga ce ma baba ina wuni. Hukuma mutane ne ban san ta ba, ba ku san hukuma ba ne ai, inda ido zai rena fata. Wallahi idan an kai mutum gurin wani kwarjini Allah ya sa a gurin, daga an kai ka ras gaban ka ya faɗi. Allah idan an baka wuka an ce ka taba mutum a gurin, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Duk rukunin jikinka ya karye. Ba ma nan illar take ba, kafin a kai ka bursuna aka barka a fil kwana 3, sai magariba ya kusa za ka rena kanka. Daga magariba ya kusa za ka ji an sa wani ƙarfe mirka mai kamar wuyan hannun mutum, sai ka ji in ka ce mai sauro ne, baka da kuma gidan sauro. Wallahi tallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can an jima ka taba jikinka nan, sai ka ji wani abu yim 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 yim. In ka taba kwakwata ne na wanda aka bar a gurin sun fara higa jikinka, kai kuma hannunka a daure. Ai ne daurin ba wani abu ne. Eh, jim kadan ba da jima ba malam, sai ka ji kuma fitsari ya dame ka da kashi. In ka waiga nan din ma kayin ne, nan ma fitsarin ne. Kai ba zama ba tashi, kana zaune gum ba daman maganan ka kwanta an ka isa babu. Ai kwanciyar gwara tsayuwan ga sauro wannan da ka gani kwana 3, Allah sai ka zama yanda ka san shekara 10 kai. Da safe zai kira wani bawan Allah, zo mana mana, ka je ka gaya duk Allah, ka ce ka gaya babana wane ma yanzu ina nan fa, ina nan yanzu ya zo. Shi da ya ce ba kuɗi, ya ce a ji a sai da wane. Shi ya san inda kayan suke. Hukuma ai ba ita za ta nema ba, kai za ka faɗi inda kayan yake. Dokan Allah. To saboda haka jama'a, duk wa'anda ko gani suna irin wannan rashin sanin hukuma ce. To amma yanzu mutum kurin daga an maka aure wannan ana yayi, sai a saki wannan yarinyar, sai a saki wannan. Kai uba baka huta da ka aurar da wannan ba, wai kuma wancan ma an sakar maka. Baka huta da ka aurar da wannan ba, ga wannan ma an saka. To wannan ne amfanin auren? Haba jama'a, a dinga adalci fa, ko ba a yi dan duniya ba, a ji tsoron Allah fa a lahira. Wulakanta aure yana daga babban bala'i da zai samu mutum a rayuwa, saboda ka wulakanta sunna na sayyidina rasulullahi. Manzon Allah ya ce ku yi aure, ku yi aure, ku yi ta haihuwa. Ranan gobe kiyama zan yi alfahari da ku a gaban Allah ne ce duk wayannan al'umma na ne. Amma ka auri yarinya, wani kes ɗin da yake zuwa gun mun kaji kwana na wata yarinya ta zan meye matsalar ki da mijinki? Yi mijina yayi kurin ya aure allura yake mun, baya son haihuwa. Shi haihuwa ne baya so, haihuwa wannan shi ne baya so. To me amfanin auren? Ita abin da ya dame ta kenan. Kurin in ta yi sau ɗaya ne ta aka manta, aka yi wani ƙoƙari aka samu cikin, kaji bala'in da aka yi sai Allah. Shi kenan haka za ka zauna, to haka ne sai ka zauna gauro. To amma ku aure za a yi ka ce ba ka son haihuwa, ka san zuriyar da za ka haifa. Allah ba in yayi niyyar zai yi abu ba, ba wanda ya sai hana. Ba ku da labarin Malam Muhammadu ɗan gawa? Ai kun ji labarinsa inda aka yi shi. Ɗan gawa. Eh? Wani bai sani ba, wani ya sani. Eh, babban malami ne aka yi, Malam Muhammadu ɗan gawa. Sai da mahaifinsa ya rasu, alƙalamin mahaifin ya tsaya haka ya ƙi kwanciya. Aka yi duniya yake. Shi ne ba ka kira malamai, yaya za a yi? Aka ce a kirawo matarsa ya zo ya sadu da ita. Matar yana gawa, aka zo aka juyar da shi, aka sadu da ya sadu da ita, sai zakarin ya kwanta, aka samu cikinsa. Malam Muhammadu ɗanwa ɗan gawa, wanda ya mutu ma da rabon, sai da aka wuce da rabon duniya. Ka je kana ba da wani ƙwaya, kana wani menene, dole sai ba Allah ya yi niyyar. Mun ba ku labarin wani ɗa da aka haifa kwanan nan. Yaron yana zuwa duniya kullum uwar ƙwaya take yaɗi, ya zo nan hannunsa ƙwaya, nan ƙwaya, da ƙwayan ya zo duniya ga su. Ka yi niyya, Allah ya yi niyya zai yi, ka isa ka hana Allah? Amma kuma zunubin da ka ɗauka yana nan a dangare a lahira. Mu je.
وإن تعاسرتم فستوضع له أخرى لينفق ذو
Allah madallaka daga matan sa aka sake da wal murriyat, da mace mai sharuwa, zuzatin mai yalwa, min sa'atihi daga yalwarsa, wa man qudira.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qudira, duk wanda Allah ya kuntata wa alai min rizqi, ba ya da kuɗi, shi wannan talaka ne, falyunfi, ya ciyar, min ma ta Allah, daga abin da Allah ya bai, ala kadarin gwargwadon halinsa. Kuma shari'a ta nuna akwai abu guda ɗaya. Yanzu nan da za a je gaban alƙali, mace ce Allah ya gata malam, ina neman alfarma. To me bayanin ki? Allah ya gata malam, mijina ya sake ni kur. Me dalili? An daura aure akan ci da sha da ciyarwa da tubatarwa. To Allah ya daura masa talauci, duk wannan abin da hiriya ya faɗa baya iya yi. Kai yaya za ka ce da matarka? A ranka ɗaya, ni yanzu kai na ma ba zan iya ba, wallahi ya ƙure. To sake ta. Alƙali zai rubuta takardar ya ba ta shika ɗaya. Ana nan ana nan sai Allah ya yi jinkiri, ta je shekara 7 ba miji. Shi ko kafin nan da Allah ya masa nasibi a yi akwai wani ɗan uwansa ya je maka yana zaune, sai ya ji labarin wane kana yi ina Nigeria, ya zama zamanin dai. Sai hali ya ce to zan turo ma da kuɗi, sai ya turo masa kuɗi aka sai gida na miliyan 1. Ya ce ga miliyan 1 ka yi jari. To in ya samu kuɗin fa ba gun yarinya zai je, sai ya je gun alƙali, ranka daidai, ai kai karɓa ni da mata na, to a kira ta ta zo nan. Sai a kira ta zo, ke wance da aka sai kin yi miji ne baki ba, me dalilin rabuwan ku da mijinki? Talauci ne. To yanzu yayi kuɗi, kuɗin ya mai da ke, ba mai da aure fa, kuɗin ya mayar, shikenan wannan auren ba mayarwa, kuɗi ne ya raba, kuɗi ya zo ya mayar. Malamin fiƙi wa ka ce ba zaman daura aure, ko idan yayi ta karewa yayi ta karewa ma kuɗi ne, matsalar ta kauce, illar talauci, to talauci ya kauce, shikenan sun ci gaba da zaman su. Idan irin wannan ya zo ga yadda ake tafiyar da lamarin shi kuma ina fata kun fahimta. To mu je ga Allah yake cewa na
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
La yukallifu Allahu nafsa, babu wani abin da Allah yake daura mutum a daura masa abin da ba zai iya ba, illa ma ta sai dai abin da Allah ya hore gurgudan hali.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Da sannu ya ji Allah Allah zai sanya ba da uzurin bayan kunci yusran, Allah yana ba da sauƙi. Wannan ismul azim ya sai ji Allah ba da usri yusra. Da ni lokacin da nake wurin ta 19 wani malami ya bani, in dai na 19 nan iya kuɗin da nake nufi ran nan zan samu kuɗi. Lokacin na Kano ina bara, akwai ana zuwa danja, to in je danja ne buƙata na naira 1 kuɗi, ba ƙari ba rage. In dai sai ji Allah ba da usri yusra 19 daga 12 zuwa awa 1 na samu naira kuɗin. In ka ce ga kuɗin ce a bari kuɗin a mota zai in fice. Daga na je danja ne yake na alhaji Allah ya kiyaye, Allah ya sauke ku lafiya. In na gabata ya hajiya, Allah ya sake tadda gida lafiya, amin dan nan, amin dan hajiya. Wannan masifa da yake damun ki akan yaya, Allah ya kawo ƙaryarsa. A'a amin. Kullum sai ga kuɗi tsofi suna fitowa ba sa tsammani suna ba. Daga na samu naira 1 shi kenan zan dawo. To wannan izinin 19 a lokacin nihi nake ja, ban san wani ba, ni dai na ja a lokacin buƙata na tana biya. Ana cikin wanda sai ga almajirai, wata ran ban sani sai ga almajirai an kamo su a kame, suka ce kai na za ku? Suka ce zo mu tafi da kai mana. Na duba cikin motar na ga ai almajirai ne. Wani ce baka da hankali, almajirai ya kamo. Ai da na runta mahi kenan. Kuma Allah cikin ikonsa na ja ayan nan, ina cikin bara sau da yawa sai dai yanzu an ba da hannu. Ina tsakiyar mota, na tsaya nan, motar nan yana taɓa riga na haka shaf shaf shaf, motoci suna nan, mota zai fice da gudu, na riga na ke taɓa kurin, inda wani abu har ci nake. Yau ba na tsoron mutuwa lokacin kurin, inda wani abin da nake ci na almajirci, motoci ba shik in ka ji riganka nan ya taɓa nan ma haka an ba ka hannu. Amma wallahi fitowa nake da wani ɗan ƙarago na samu damar ci, har motocin su gaji su ja kuma ci gaba da bara. To wannan ismul azim wani malami ne, amma ba zan iya cewa wani ba ne. To ismul azim ne, sai ya ji Allah ba da usrin yusra. Duk wanda ya ga kunci ya jashi, ni dai ya tara aka bani a wannan lokaci. To duk wanda yana jin wannan, duk kuncin da kai ga Allah zai fidda kai. Na'am.
وكأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Wata hiya kawul jarri bigirat ala bi ma'ana kam nawa ne Allah ya ce min qaryatin na alqariyu kasir min alqura atat ayatan ne fasaransa ta yi daga aluwa mutanen alƙaryar sun saba wa Allah an amri rabbiya gaban umarnin ubangijinta wa rasulihi da manzanni, ba su bi umarnin manzanni ba. Allah ya ce ba sabuna bil akhirati, haqiqa a lahira za mu mata hisabi, wa illam taji'a li taqiqi, ko da ma tayin kiyama ba ta zo ba, amma abin da ya za a kawo ta sigar mali tabbacin aukuwan zuwanta.
Hisaban hisabi shadidan cikin tsanani wa azabnaha.
وعذبناها عذابا نكرا.
Kuma Allah ya ce za mu mata azaba, azaba wani daban wanda ba wannan ba, wa huwa azabun nar.
فذاقت وبال أمرها.
Allah ya ce za mu dandana mata uqubar amaranta da ta aikata.
وكان عاقبة أمرها خسرا.
Allah ya ce amma dai wannan ita rai kana aqibatu amr kaga ƙarshen lamarin ta kusuran tabewa ne, ai kusaran wa halakan.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Allah ya ce adallahu, Allah ya yi tanadi lahum ga wayannan mutane azaban shadida, azaba mai tsanani, takariri ne na wa'idi saboda karfafawa.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا.
Fattakullah, ku ji tsoron Allah, ya ulul albab, azabul uqul, ya kuma abuta hankali, allazina amanu, wanda suka yi imani, na'am.
قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Wala haqiqa anzalallahu Allah ya sauke ne kuma gare ku zikiran ambato ne alqur'ani ne girma.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Allah ya ce rasulun manzo ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma sanasaba saboda aikin da aka kaddara, wa arsala shine aikin da aka kaddara, wa arsala rasulan, mun aiko manzo ya tulu alaikum, yana karantawa gare ku ayatul lahi, ayoyin Allah, mubayyinatin a bayyane, li yukhrijal ladzina amanu, domin ya fitar da wayanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aika mana garja, ba da majiyin zikiri, bayan zuwan wannan zikiri, wa rasulu da manzo, min zulumati Daga duhun kafirci, ai min zulumati, ay al-kufr allazi kanu alaihi, ne kafircin su da suke kai, ila nurul imani, zuwa ga hasken imani, allazi qama bi, wanda suka tsaya kai ba da kubur, bayan kafirci.
من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, in ya aiki mana garci, to yi dikiro jannatin, Allah ya zai shiga da yi aljanna. Yin imanin da Allah ka yarda shi ya gagara mutane. Ya ba cikin burotin nasu yana aiko wani bawan Allah shi da dan uwansa ba su da aiki sai bautan wuta, sai da suka kai shekaru aru aru mai yawa, sai wa ne da kani, kanin ya ce da wani, yaya yanzu a yi lokaci bai yi ba mu bar bautan wutan nan mu kuma mu bauta wa Allah? Sai ce a'a, mu gwada mu ga wutan mana. Sai ce to mu sa hannun mu gani, in yana cin mu kamar sauran mutane a lahiran ma zai ci mu. Sai wani ya ce sai dai kai kanin ka sa hannunka. Kanin da ya sa wuta ya gallaza masa, ya tsalle ya tsalle ya jefar, ya ce wannan munafuka ce, ba Allah ba ce. Ni na bar bautan sai ya mu bari. Ya ce a ni ba zan bari ba. Ce to ni na bari. Kanin ya bar bautan wutan, ya je imani, ya karɓi musulunci. Ran da ya musulunta ya je kasuwa neman dako ya rasa, bai ci abinci ba. Waye gari ranar Laraba ya nemi dako ya rasa, ranar Alamar ma ya nemi dako ya rasa, ba abin da ya ci kwana 3. Shine ranar Juma'a sai je dakon bai samu ba, sai je masallaci sallan Juma'a. Da ya ja kai sallan Juma'a, da yake addu'a ya ce ya Ubangiji, ba kaina nake jiyo ba, wannan addini da na musulunta matata tana da rauni, kar ta ga ba ma samu, da muna bautan wuta muna samu, yanzu mu rasa imanin ta rauni Allah, amma dan kaina ne a wannan addini na yadda ma na mutu. Ya addu'a ranar Juma'a, da ya gama addu'a, yana cikin addu'an Allah ya ko wani bako ya zo gidansa. A kwankwasa ƙofa, wani yana nan baya ne? Ya ce to in ya zo ki bashi. Sai aka bayi, aka bata jaka, da ta buɗe dinari 1000 ne, 1000. Shi kenan dinari 1000 nan kuwa ta buɗe ta ɗauki ɗaya ta je kasuwa, da aka kai ga masu canji suka auna, a yi dinarin ba na duniya ba ne, yana linka na duniya nauyi. Ta canja ɗaya, ta saya abinci, ta yi shinkafa, alkama, aka yi cefa ne rigajib da miyan taushe. Saura dinari 999. Mijin kuma da yana dawowa a masallaci yana da hirami. In kun duba a cikin Yusa biyu lillahi na wato wannan littafi Ibrahim nasu yana za ku gani. Mijin yana dawowa sai ga hirami. A hiramin nan nasu ya ce to saboda matana tana da rauni, bari na gani na yadda ranta zai fari. Sai ya buɗe hiramin, Ya ebi ƙasa, ya ebi ƙasa, ya ɗaure dam. Sai na baya zo gida, kafin ya zo gida ya ga kurin sai dinga jin ƙanshi yana tashi. Ya tambaya me labarin da ya faru ne a nan gidan? Aka ce ai bayan kaji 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 abin da ya faru ne, haka ne, haka ne, haka ne. Iya, ya ce to alhamdulillah, ya faɗi ya yi sujada, yawa Allah godiya. Sai matar ta ce to me ka zo da iya hirami da bayan ajiya zo ne? Ce duk Allah karki tambaye ni wancan. Matar da ta zo ta buɗe hirama sai ga gari lukui a naɗe. Ya ce ta kai ma dama garin kawo no wani irin gari kuma? In ce mu je mu gani. Yana zuwa ya ga gari, ya ce eh lalle sarkin da ya mai da wannan ƙasan gari ya ce da mu addinin gaskiya ne. Wani ruwayan ya ce to wannan dinaran a je a zuba da shi a jeji, ɗayan nan ma ya ishe mu. Aka sa dinaran a tukunya, aka ɗauka, ya kai ya hanya mai mararraba huɗu ya ajiye. Sai ya zo ya tada makocinsa ya gaya masa, wane ka je jeji kaza na kai dinari ka ɗauka. Shikenan ya zo gida ya zauna, ita shi da matarsa suna murnan ɗayan fakur. Wannan makocin yana gudu yana gudu ya tsaya, da ya je buɗe tukunya sai zuma. Aka danga saransa ana cizonsa, da ƙyar zuma ya koma tukunya. Da zai koma ya lallaba ya lallaba kif ya rufe tukunya, ya ce wannan makocin na sabon zuwan nan haka zai mu, to bari zan yi maganin su ai. Ya ɗauko zo, da ya zo suna hira suna murna, da ya duba ya ga sun saki hankali ya haka jiwon da zai tukunyan da ya buɗe ɗak sai zinari ɗaya faɗi, sai yurr gaba ɗaya gidan sai daina. Suka ce Allah mun kai mun zubar kamiyar mana Allah an kaso da mu. Shi kenan suka tattare zinari. Yi wancan a dalilin aikin Allah ya nuna ba fa a intanka suka yi ba fa dinarin ne aka ba shi ƙwaya ɗaya. Ta wa man yumin billahi, in dai ka yi imani da Allah ka ba Allah arziki ba sai ba ka wahala ba. Allah ne yi wannan. Ku duba durotun nafi na za ku gani, eh ku duba kuma ruhul bayani, duk za ku ga irin wannan bayani. Eh duk wanda ya imani da Allah, in dai ya imani da Allah, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ya amala salihan, ya kyakkyawan aiki ne da kiru jannat, za mu shiga da su aljanna. Bayan wannan ma ga wannan sakamakon na duniya, ga aljanna nan tajari tana gudan yamin ta jiya ƙarƙashin ta Allah har korama ce guda huɗu, kalidina fiya.
خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Khalidina fiha abada, a aljanna za ku kaddara wa da qad ahsana Allah, Allah zai kyautata ma arzikinka. Kaga wannan arzikin ba an zubar ba, waye mayar? Allah. To haka Allah in kai ake dan shi, eh sai ka ture arzikin a ce shi ake so a baka. Idan Allah bai da kai ba kana nema yana gudu. To haka lamarin yake. Qad ahsana Allah lahu rizqa, Allah ya ce za mu kyautata ma arziki, rizqul jannati allati la yankadi wa na'imuha, wanda niman ba zai yanke ba har abadan abada. To abu Allah ga jin daɗin rayuwar duniya, a lahira ma ka tabbata kyakkyawan sakamako.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن.
Allah shi ne sarki Allah, Allah zai kalaka samawa, shine wanda ya halicci saman nan bakwai, saba samawa saman bakwai, wa min al-ardi qasama mislihin yima har kasan bakwai Allah yi. Ya tanazzal al-amru, Allah yana sauke wahayi bainahuma tsakanin sama da ƙasa, yanzilu bihi jibril, jibril na sauke min sama'i sabiyati ila al-ardi sabiyati, daga saman bakwai zuwa ƙasan bakwai, litalamu ba da banza ba domin ku sani.
لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Ba da banza ba domin ku sani Allah la ubangiji ala kulli shay'in bisa ga kowane abu kadirin, Allah yana da iko. Wa anna la ubangiji kada hada bi kulli shay'in, ilimin Allah yana kewaye da komai, babu abin da Allah ya bari.